من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 24 ko cikin darasin da muke karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره، والإيمان بالقدر على درجتين، كل درجة تتضمن شيئين. فالدرجة الأولى الإيمان بأن الله تعالى علم ما الخلق عاملون بعلمه القديم الذي هو موصوف به أزلا وأبدا، وعلم جميع أحوالهم من الطاعات والمعاصي والأرزاق والآجال. ثم كتب الله تعالى في اللوح المحفوظ مقادير الخلائق، فأول ما خلق الله القلم، قال له: اكتب. قال: ما أكتب؟ قال: اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. فما أصاب الإنسان لم يكن ليخطئه، وما أخطأه لم يكن ليصيبه. جفت الأقلام وطويت الصحف، كما قال سبحانه: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. وقال: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. وهذا التقدير التابع لعلمه سبحانه يكون في مواضع جملة وتفصيلا، فقد كتب في اللوح المحفوظ ما شاء. فإذا خلق جسد الجنين قبل نفخ الروح فيه بعث إليه ملكا فيؤمر بأربع كلمات، فيقال: اكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد ونحو ذلك. فهذا القدر قد كان ينكره غلاة القدرية قديما، ومنكروه اليوم قليل.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malai ce wa tu'minu وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره.
فرقة الناجية
الفرقة الناجية سوني jama'a wanda suke samu suka tsira a nan duniya, sun tsira daga bid'o'i, a lahira kuma sun tsira daga azaba ya samu na ciki. Su ne ahlul sunnati wal jama'a. An kira su Ahlus sunna ne saboda kullum suna da zimta sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a kuma saboda sun haɗu a kai, ba sa rarrabuwa. Daga cikin sifar Ahlus sunna, kullum kansu a haɗe yake, ma'ana ba sa rarrabuwa na yaƙar juna da faɗa da juna. Za su iya samun saɓani, amma saɓani ba zai kai zuwa ga rarraba kai ba, domin ita sunna kullum haɗawa take, ba ta rabawa. Ga mutane suna rarrabo, suna faɗa da juna, ko da sun yi da'awar sunna, to ba sunna suke ba. To daga cikin usul na imani akwai al-imanu bil qadari khairihi wa sharri, imani da kaddara wanda yake alkhairi ne ko kuma sharri. Akwai abin da Allah ya kaddara yakan zama sakamakon shi, ko abin da zai biyo baya kaddaran ya zama alkhairi ga dan adam.
Akwai kuma abin da Allah ya kaddara abin da zai biyo baya zama sharri ga ɗan adam. Amma shi Allah duk abin da ya kaddara alkhairi. Amma kai ɗan adam a gurinka yakan kasu gida biyu, alkhairi wani zubin sharri. Amma kaddara Allah babu sharri zalla. Da abin da Allah ya kaddara akwai alkhairi kuma akwai maslaha. Sai ma da ya ce wal imanu bil qadari ala darajatayn. Imani da kaddara yana da matakai guda biyu. Kullu darajatin tatadammanu shay'ain. Kowace daraja ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Ad-darajatul ula al-imanu bi anna Allah ta'ala alimun bil khalqi wa hum alimun biman khalqi.
Alima mal khalqu amilun.
Yawa, alima mal khalqu amilun. Allah ya san abin da halittunsa gaba ɗaya za su aikata. Amma wannan ya ce alimun bil khalq, ya san bayinsa, wa hum amiluna bi ilmihi al-qadim. Za su yi aiki ko su suna yin aiki akan iliminsa wanda bai da farko. Ko kuma alima mal khalqu alimun amilun, Allah ya san abin da duk mutane za su aikata, ko kuma halittu gaba ɗaya ma duk abin da za ka aikata Allah ya sani bi ilmihi al-qadim, da iliminsa al-qadim. In ce al-qadim shine abin da bai da farko. Al-qadim adamul awwaliyya fil wujud, rashin farko a samuwa. To Allah yana da wannan siffa, bai da farko a samuwarsa, haka duk wata siffarsa ba ta da farko. To da abin da mutum zai aikata Allah ya sani. Alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abadan, sifar da Allah ya siffanta da ita azalan, cikin abin da yake bai da farko a baya kenan, shine azalan, wa abadan, abin da kuma bai da ƙarshe a gaba. Ana azalan wa abadan, abin da bai da farko a baya kuma bai da ƙarshe a ina? A gaba. To duk Allah ya san wannan. Wa alima jami'a ahwalihim, Allah ya san dukkan ahwal ɗinsu, halaye da mutane za su shiga tun sanda za a haife ka har ka bar duniya, min at-ta'at, tun ayyukan da'a da zaka ji Allah ya sani. Wal ma'asi, saban da mutum zai yi Allah ya sani. Wal arzaq, arzikin da zaka samu Allah ya sani. Wal ajal, ajalin mutum, yaushe mutum zai mutu Allah ya sani. Wannan shine mataki na farko, ka yadda cewa Allah ya san komai kafin komai din ya faru. Ya san shi jumlatan wa tafsilan. Duk abin da zaka, Allah ya san zaka yi shi. Duk wani alkhairi da zaka samu, Allah ya san zaka same shi a lokacin da zaka same shi. Allahu akbar. Summa kataba Allahu fil lawhil mahfuz. To bayan ya sani, sannan kuma sai Allah ya rubuta a lawhil mahfuz, ya rubuta maqadiral khala'iq, kaddarorin bayi gaba ɗaya. Wata wannan babu fa yana da girma kuma yana da muhimmanci, kuma zai sanin sa da kudirce sa zai ɗauke ma matsaloli da dama a rayuwa. Mafi yawancin matsalolinmu na yau da gobe suna komawa akan raunin imani da kaddara. Raunin imani da kaddara nan yana kawo matsaloli iri-iri. To Allah ya alima wa kataba ko? Ya sani sannan kuma ya rubuta. Fa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama. Farkon abin da Allah ya halitta shine alkalami. Wannan a wani lafazi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu sun karanta hadisin da awwala ma khalaqa Allahu al-qalama qala lahu uktub. Farkon lokacin da Allah ya halicci alkalami sai ce mai rubutu. Kaga wannan mun karanta shi da awwala, awwal ne sai zarf ne na zamani, bai ba da ma'anar alkalami shine halitta ta farko. An gane ko? Amma mun karanta awwalu ma khalaqa Allahu alqalamu, sai zama awwalu mubtada. An gane ko?
Ma ismul mawsul. Khalaqa shine khabar ma ismul mawsul shine sifa na alqalam al-awwal ko khalaqa silatul mawsul, khalaqa Allahu silatul mawsul. Alqalam sai zama khabar mubtada, sai zama ma'anar shi farkon abin da Allah ya halitta shine alqalami. Wannan akwai saɓani, shin da alqalami da al'arshi wane ne farko? Wasu ka ce alqalami shine farko saboda awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, farko abin da Allah ya halitta shine alqalami. Wasu ka ce a awwala ma khalaqa Allahu alqalama ne, farkon lokacin da Allah ya halicci mene? Alqalami. Ala ya tahaddi lokacin da Allah ya halicci alqalami, qala lahu uktub, Allah da ikon sai ya ce ma alqalami rubuta. Alqalami Allah ya ce rubuta. Allah ya sanar da alƙalamin abin da zai rubuta. To ba irin alƙalamin ba ne. Kuma alƙalamin bai iya rubutu sai in ka ɗauke shi ka mene. Shi alƙalamin bai zai iya rubutu shi kaɗai ba, amma alƙalamin da Allah ya halitta alƙalami ne da Allah ya kimtsa mai ilimi mai girma mai yawa. Sai alƙalami ya ce ma aktubu, me zan rubuta? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Rubuta duk abin da zai faru daga nan zuwa ranar tashin alkiyama. To fa da abin da ya faru, to huwa mimma jara bihi alqalam, yana cin abin da alƙalami ya gudana ya rubuta. In kaga abu ya faru, to dama an ce zai faru ne. In kaga kuma bai faru ba, to dama ba a rubuta zai mene zai faru ba. Kuma duk wani ƙoƙari da hoɓɓasa da shige-shige da zaka yi, wallahi ba zai faru ba. Shi Allah ya san ba zai faru ba, yana kallon ka.
Allahu akbar.
Ka shiga wancan ofis din a sa ma hannu, ka je can a sa ma hannu, ka kira wani, amma Allah ya san ba zai faru ba. Ka gama buge-bugen ka kuma ka hakura. Saboda me? Saboda ba wannan abin alahul mahfuz. Duk abin da ba shi alahul mahfuz to ba zai taɓa faruwa ba. Amma in yana alahul mahfuz to kuma sai ya faru. Fama asaba al-insana lam yakul liyukhti'ahu. Duk abin da ya samu mutum na alkhairi ne ko na sharri ne, ba zai taɓa kuskure masa ba. Yawwa, in dai an rubuta to Allah sai ya biyo ka duk inda kake. Wa ma akhta'ahu, abin da kuma ya kuskure masa, mana cin abin da ba a rubuta alal mahfuz, lam yakul yusibahu, daman bai zamo zai same shi ba. Jaffatil aqlamu wa tuwiyatus suhuf. An riga alƙalami ya bushe, ko alƙalamin da ake rubuta kaddara sun bushe. Aka ce alƙalami ya bushe, mana an rubuta abin da za a rubuta ko? Eh, saboda haka ba abin da za a iya gogewa. Wa tuwiyatus suhuf, takaddun kuma an nannade su, mana magana ta kare. Kama qala subhanahu, kamar yadda Allah ya ce, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard. Baka sani ba cewa Allah ya san ma fi sama, da abin da ke sama, wal ardi, da duk abin da ke ƙasa, baka san haka ba? Inna zalika fi kitab, ai wannan abin gaba ɗaya yana cikin wani littafi. Inna zalika ala Allah yasir, lalle haka mai sauƙi ne a gurin Allah. Wa qala, ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Ma asaba min musibatin, babu wata musiba za ta samu fil ardi, ta samu a ban ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma musibar akan kawunanku, illa fi kitabin, face wannan musibar tana rubuce a wani littafi, min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halicce ta. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Da kai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, saboda kada ku dinga bakin ciki akan abin da ya kubce muku. Yasa wani malami ke cewa ina mamakin wanda yayi imani da kaddara amma kuma yake bakin ciki. Akwai abu kamar akwai cin karo tsakanin yadda da kaddara da kuma mene bakin ciki akan wani abu da ka nema baka samu ba. So akwai abun mamaki ga wanda ya yadda da kaddara Ya nemi abu bai samu ba kuma yana bakin ciki. Domin Allah ce likai an sanar da ku ne likai la ta'asau ala ma fatakum. Isa daga cikin samarat na imani da kaddara, daga cikin abin da ke haifarwa shine yana cire ma mutum damuwa. Saboda ya san cewa al'amarin nan fa ba wai tsarin shi ba ne, ba wai yanda ya tsara ba ne, a yanda Allah ya tsara ne. Kuma Allah ya tsara din tun baka ne. Wancan rubutun da aka ce alƙalami yayi, tsakanin wannan rubutun da halittar sama da ƙasa kaɗai shekara 50,000. Lokacin babu kowa, ballantana ma wani ya sa baki, in ma akwai damar sa baki. Haka manzala ce khalaqallahu maqadiral khalaiq ko qaddara Allahu maqadiral khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah ya halicci duk abin da zai faru da bayinsa. Duk wannan hargitsin da kaga ana yi, Allah ya rubuta shi kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Shekara 50,000 wasa ne? Ko da a irin lissafin mu ne shekara 50,000 ai kaga da yawa ko? To Allah shi kuma Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika Ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Alfi sana.
Yini ɗaya a gurin Allah kamar shekara 1000 ne a lissafin. To shekara ɗaya kenan ta fi shekara 1000 a gurin. Shekara ɗaya a irin wannan lissafin wajen shekara miliyan wajen nawa ne, shekara nawa ko biliyan nawa. So to haka Allah ya rubuta wayannan kafin ya halicci kowa da shekara 50,000. Saboda haka ba magana bakin ciki in ka nema baka samu. Al'amarin nan fa muna fuskantar abin da Allah ya riga ya rubuta ne. To haka wajen neman arziki, in mutum ya da kaddara zai nemi arziki sai sa sisa, zai yi yunƙuri, ya yi ƙoƙari wajen neman kuɗi, amma kada ya ci haram. Saboda in dai aka ce abu Allah ya rubuta naka ne, so in kai haƙuri zai zama naka. In kai haƙuri zai zama naka, ba sai ka ci haram ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudsi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastaw'iba rizqaha wa ajalaha, aw hatta tastakmila rizqaha, aw tastaw'iba rizqaha wa tastakmila ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi at-talab, la yahmilannakum istibta'u ar-rizqi an tatlubuhu bi ma'siyati Allah. Yace malaika Jibril shine ruhul qudus, nafatha fi raw'i, ya kimtsa min a raina, ya min wani wahayi da ya kimtsa shi a raina cewa lan tamuta nafsu, babu wata rai da za ta mutu. Cewa ne ya zo ya rayu ya mutu. To ba daga cikin abin da mutuwa ba ta zuwa sai an gama, shine hatta tastau'iba rizqaha, har sai wannan ran ta tattara arzikinta gaba ɗaya. Da ka ji mutum ya mutu, to ka tabbatar yanzu ba arzikinsa gaba ɗaya ya ƙare a duniya. Ruwan da zai sha ya ƙare, abincin da zai ci ya ƙare, hatta iskar da zai shaƙa yanzu a cikin bajet ɗin iskar gobe ba tashi, tashi ta ƙare gaba ɗaya. Ya kwashi duk abin da Allah ya ƙaddaro zai samu. In kaga mutum ya mutu to haka ya faru. Sannan kuma sai ya ainihin kwashe ajalinsa. So da ajali da arziki su suke neman ka, baka kake neman su ba. Inda ka ce wannan abin arzikinka ne, to wani arzikin shi yake neman ka. Akwai wata kisa na sha ba da ita, wani dattijo mana a Masar, farkon zuwa mu Masar. Za mu je karatu wani masallaci, sai muka yi ɗimuwa, muka yi ta yawo. Saboda su motocinsu ana sa namba ne, domin Kahira babban gari ne. In kana bako da wahala ka iya gane shi, sai ka zama ɗan gari sosai. Saboda dai in gwada za ka je akwai nambar ta. In kuma kai kuskuren hawa, shi ba wanda zai ce ma guri kaza guri kaza, namba kawai za ka duba. Kawai muka ɗau muka hau namba muka yi wani guri ba inda karatun yake, muka yi ta yawo. Sai muka je wani masallaci muna tambaya, suka ce kai aiko ba ma unguwar bace, amma dai ku shigo. Muka shigo muka zauna, aka kawo mana irin ɗan, kun san su masallacin su akwai fridge. Eh, za ga masallaci amma akwai ɗan ɗaki da fridge da ruwa. Aka kawo mana ruwa da irin ruwan abin nan ɗin kwalban nan, juice haka na kwalba muka sha.
Wani da cije ce, kun ga me yasa, kun san abin da sa ku yi ɗimuwa? Ku ce ba mu sani ba. Ce wannan jis ɗin tunda aka so shi, kai tun ma da aka halicce shi Allah ya rubuta ku za ku sha shi. Allah ya rubuta ku za ku sha shi. Shi yasa ya buga muku ɗimuwa. Yatihuna fil ard kenan. Saboda ku zo dole sai kun zo kun sha shi. Muka ce ƙwarai kuwa, ban manta da wannan karatun tun muna wajen farkon zuwa Misira. Wato duk abin da kace kai zaka ci, kaga abinci ne ko? Sanda aka so shi ba su san ba mu san su ba, ba mu san ma an siyo ba, ba mu ma mu san gurin ba. Amma shi Allah a gurin shi inda zalika fi kitab. Abin gashi nan yayi sanyi a fridge, amma Allah ya san mu za mu sha shi. Haka muka ta dimuwa saboda kawai mu je mu sha abin. So haka arziki yake. Eh, inda aka ce abu naka ne, to duk yanda abin yayi gabas kai kai yamma sai kun haɗu. Ba wannan, ai shine duk ma'ana maganar rashin yadda da kaddara kenan. Ai shine ce likaila ta'asau ala mafatakum. Wannan shine aqidar. Duk wani abu da ka nema ka rasa, kanka ka ɗauka wai ba dan wani ba da na samu, ko ba wannan ba za ka samu. Domin ba abin alawhil mahfuz, Allah bai rubuta za ka same shi. Kila wannan da ya zama sababi ne kawai. Likai la ta'asau ala mafatakum. So imani da kaddara yana hana damuwa. Dan adam yana damuwa akan na nemi kaza ban samu ba, amma ba naka ba ne. Kuma so da yawa wani zubin in kai muraja'ar rayuwarka, sai ga akwai wasu abubuwan da ka nema baka samu ba, sai ka ga a yanzu rashin samun su ma ya zama alkhairi. Domin da ka same su, to kuma ba ka samu wasu abubuwan da sun fi su muhimmanci ba. Sannan kuma wala tafrahu bima ataku. To kuma abin da Allah ya baku kada ku dinga alfahari kuna cika baki. To yana shi kuma sanin kaddara shi ma yana hana, yana sa tawadu. Duk abin da kaga Allah ya baka, hatta na ƙwaƙwalwa da baiwa, na ilimi, na dukiya, na mulki, na ƴaƴa, na kome, ba wai ka fi kowa wayo da dabara ba ne. Allah ya rubuta tun ba ka zaka samu abu. To tsantsar baiwa ce ta Allah. Isa duk wanda ga yana cika baki to bai san kaddara ba. Watan aqida in ta shiga cikin jikin mutum dole za ta saita shi. Ba mai cika baki da cewa ai mu ne kaza, kai ne waye. Waye kai? Kai ba kowa ba ne. Dan adam ba kowa ba ne. Laysa laka min nafsika illa al-adl wan naqs. Kai da za a baka da kanka to babu ne kawai da tawaya. Duk wani abu da ka gani Allah ya baka, so wallahi ba wayanka ba ne. Ka ɗauka lura kyau, in wayo ne akwai wanda ya fi ka wayo, amma kuma bai samu abin ba. In ilimi ne akwai wanda ya fi ka ilimi. Law kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idan min jahlihin al-baha'im. Inda arziki yana gudana tsakanin mutane ne gurgudan kaifin hankali da ilimi, to lallai da dabbobi sun halaka. La amruka ma bil aqli yuktasabu al-gina wala bil tisabil mali yuktasabu al-aql. Inda a ce gurgurdan ilimin ka gurgurdan samun ka, to dabbobi ba za su ci abinci ba, saboda su ba su da ilimi ko hankali ma ba su da shi ko. Amma yanzu duk wahalar da ake Najeriya, ban tunanin dabbobi sun san ana yi. Ko sun sani? Wannan matsalar ku ce, su kullum sai su ji sun koshi. Gashi ba su kai ka dabara ba, ko ba ka ba ne? Saboda su ba san ana yunwa ba. Allah ya yassare musu arzikinsu kuma su sun yadda. Kai kuma kana ganin kamar dabara ka ci da ta baka. Zaka kullum akuya ka bulbul, kai kana rami ita tana kiba. Saboda Allah ya ce wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha.
Fil ardi.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata dabba a ban kasa, an ce dabba mutane ma sun shiga. Arzikin ta fa Allah bai ɗora shi akan shugaban kasa ba. Allah ne zai arzuta ta abin da za ta ci. Saboda haka imani da kaddara yana kawo wannan. Ikala ta sau ala ma fatakum la tafrahu bima atakum. Isa wanda imani da kaddara bai cika hasada ba. In ga mutum yana ma wani hasada, to shi ma rashin yadda da kaddara ne. Mutum ba zai ce bai yadda ba, amma dai ba kaddar ba ta, imani da kaddarin bai mai tasiri ba, bai shiga zuciyarsa ba. Ya zama kamar nazariya ne kawai, ya yadda da kaddara amma a nazariyance, amma a aikace baya nuna ya yadda da kaddara. Domin mutum ya yadda da kaddara ya san cewa ko kana so ko ba ka so, In Allah ya rubuta zai ba wanda kaza zai ba shi. Bakin cikinka, shiga da fitar da zaka yi, da kulle-kulle da makircin da zaka yi, bai makircin ƙarfin makircin ba zai kai ya je lauhil mahfuz ya goge abin ba. To duk makircin da ba zai iya canza kaddara ba, ba makirci ba ne, shiririta ne, ba kai wahala ne ko? Ka ce mun shirya ma wani makirci, to da kuka shirya mai makircin kun aika wani ya je lauhil mahfuz ya goge wannan abin da Allah ce zai bashi, tunda mala'ika ya zo dubawa sai ga babu sunan shi. In dai ba ku shirya wannan fito aikin banza kuke. Duk yadda za ku yi makircin da kaddarar tana nan a rubuce a lauhil mahfuz. Shi kuma mala'ika da ya gani zai ci zai zartar da abin da Allah ya rubuta. To ina makircin? Makircin zai tafi aikin banza. So zaka wanda ima da kaddara baya bakin ciki. Domin bakin ciki da abin da Allah ya ba wani kamar kana faɗa da kaddara ne. To a duniya ko ba dan wahala kamar wanda yake faɗa da kaddara. Domin kullun abin da bai so shi yake faruwa. In dai kana faɗa da kaddara to zaka dinga kwana cikin bakin ciki. Shi zaka ce daman daga cikin abin da hasada ke haifarwa shine rashin bacci da damuwa. Domin zaka ta ganin abin da baka so. Saboda Allah ya riga ya rubuta wasu abubuwa kai baka sani ba sai da ya rubuta su. Kai kuma abin da Allah ya rubuta tun kafin ya halicce ka, ya halicci sama da shekara 50,000, shi kake so a canza. Kuma ba zai canza ba. To da kaga wannan aqida ce, amma kuma yana da tasiri wajen suluk. Kullun dama ita aqida ta gaskiya fa tana tare da aiki. Amma da aqida kaga kawai aqida daban aiki daban, mutum yana ta magana aqida amma shine macuci, shine makarici, shine mahassadi, shine ƙarya ne, wala bai da aqida. Yana wani shiririta ne aka zo da shi wannan zamanin, ai ta magana kan aqida amma kuma ɗabi'u lalatattu. Kuma masu irin wannan ɗabi'un kullum wai su ne masu aqida. Amma ba za ka tasirin aqidar ba. Zai yi ƙarya, zai yi sharri, zai yi munafunci, zai yi hasada, zai yi duk abin da baka tsammani. An jima kuma ce ai su ne masu aqida. Ina aqidar? Aqida irin ta sahabbai aqida ce ta aiki. Aqida ce za ka ganta a maganganunsu da mene? Da ayyukansu. Ba wani abu ne a ɓoye a zuciya, bai da wani tasiri. So wannan babi na kaddara yana da muhimmanci. Yace wa hada taqdiru, wannan kaddarawar attabi'u li ilmihi subhanahu, wanda yake komawa zuwa ga iliminsa, yakunu fi mawadi'a jumlatan wa tafsilan, yana kasance a wasu gurare, wasu guraren a kawo shi a dunkule, wasu guraren a kawo shi a filla filla. Matakin farko, faqad kataba fil lawhil mahfuz ma sha. Allah ya rubuta abin da ya nufa a lauhil mahfuz, komai yana can. Wa kullu saghirin wa kabirin mustaqar. Haka Allah ce duk wani babban abu ko duk wani ƙaramin abu da babba fa yana nan an rubuta shi, an zane shi. Watan an ce ma an rubuta ƙarami, to yaya babba? Kaga min babu aula ko? To ƙananan ma an rubuta. Wanda ya rubuta ƙarami ba zai babba ba. Allah fa cewa yayi har abin da kake ganin kamar bai da muhimmanci. Wa innahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. So kaga abubuwan da kake ganin ba su kai ka muhimmanci ba, Allah ce ya rubuta su. Warqa ka zo wucewa ka ga ganye kawai sai ka ji wani ganye ya faɗo, zaka zami da shi ko wai ga ba za ka kalle shi ba ko? Kai kana ganin wannan wani abu ne ya faru wanda ba wani mai girma ba, shi yasa ba za ka zo kana ba da labari ai ko tsazin da na zo wucewa na ga wani ganye daga bishiyar can ya faɗo ba. In ma kana wani ba da labarin sai ce to me kuma dan ganye ya faɗo? Amma shi Allah da yake shi halicci ganyen, to wannan faɗowar ganyen a wannan lokacin yana nan a rubuce cewa rana kaza ga watan kaza da minti kaza da saƙon kaza ganye kaza a bishiya kaza zai faɗo a lokacin da wani zai zo wucewa. Wala ratbin, ba wani ɗanyen abu, wala habbatin fi zulmatil ard, babu wata ƙwaya a cikin duhun ainihin ƙasa, wala ratbin, ba wani ɗanyen abu, wala yabisin, ba wani bushashe, illa fi kitabin mubin, face yana nan cikin littafi bayyananne, komai an rubuta. Shi yasa shi ilimin Allah bai da iyaka, kalmomin Allah ba su da iyaka, domin komai ya rubuta shi. Duk Kankanta abu yana nan da sunan shi da abu da sifofinsa. To kaga idan manyan manyan idan an rubuta kanana, ina ga dan adam da Allah ya karrama ko? To kaga rayuwa ke ma yanzu kana da wasu shafuna a cikin Lauhul Mahfuz tun daga farkon haihuwarka har ran da zaka mutu, duk yana nan. Wasu wurare ne duk an ware su, kawai bayani ne ake kanka, komai naka yana ciki. Wa idza khalaqa jasad al-hanini ay jasad al-janini, idan kuma ya halicci jikin dan tayi, dan jariri, bayan an busa mai kenan, bayan wata 3 ko bayan wata 4, qabla nafakhir ruhi fihi, kafin a busa mai ƙaho, ba'atha ilaihi malakan, to sai Allah turo mai da mala'ika, fa yu'maru bi arba'i kalimati.
Abu sa mai rai.
Qabla
nafkhir ruhi.
Qabla nafkhir ruhi fi, kafin a busa mai rai. Ba'atha ilaihi malakan, sai Allah turo mai da mala'ika, fa yu'maru bi arba'i kalimat, sai a ba mala'ikan umarni cewa ya rubuta kalmomi huɗu. To wannan kalmomin huɗu da zai rubuta su ne da an riga an rubuta su a mene? Lauhil Mahfuz. To amma Lauhil Mahfuz kundi ne na kowa da kowa. To yanzu za a mutum littafin shi keɓance wanda ya keɓantacce wanda ya shafe shi kaɗai. To sai a ɗauko abubuwan da aka rubuta a Lauhil Mahfuz, sai a ba wa mala'ika umarni cewa shi ma mala'ika ƙila da zai rubutun, wallahu alam, bai san me aka rubuta ma a can ba. Sai a ce to rubuta, yuktab bi katabi rizqi, sai a ce rubuta arzikinsa. Arzikin dama yana rubuce a cikin Ummul Kitab. To sai a ce to arzikinsa da yake rubuce a Ummul Kitab shine kaza, sai mala'ika zai rubuta arzikin wane shine kaza, zai yi sana'a iri kaza. Akwai wanda ya yi sana'a iri kaza ya bari, ya yi sana'a iri kaza ya bari, ko wani kila yanzu ya yi sana'a sun kai kala 10. To duk sana'o'in da kai, Allah ya samu dace, an rubuta sana'o'in da kai, an gane ko? So kuma komai arzikin da mutum zai samu a kowace sana'a da an rubuta. Wa ajalihi, sai kuma ajali. Kaga arziki aka fara rubuta ko? Dan ka natsu, an riga rubuta arzikin nan. Ba wai ƙoƙarin ka ba ne yanzu zai baka, a an riga an rubuta, kai kawai bi kake. Amma wannan bai nuna kuma cewa wai ka zo na ka ta bacci, a'a, ka tashi ka nema, amma ka sani zaka samu abin da aka rubuta ne. Sai kuma ajalihi, ran da mutum zai mutu. Tun ran da za a haifi mutum a rana aka rubuta cewa to kuma zai mutu ranar kaza, a cikin ranakun nan guda 7. To akwai ranar da aka ware, aka ce a wani rana mutum zai mutu. Wace rana ce? Allahu a'lam. Kuma a ranar da safe ne ko da yamma ko da daddare, kuma a ina? Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin Garin da mutum zai mutu, rashin lafiyar da zai, hanyar da zai mutu, duk an rubuta.
tamut.
Wa amalihi, da kuma aikin mutum, duk aikin da mutum zai rubuta. Wata ɗan adam ba kowa ba ne kenan, bai ma da zaɓi, abubuwan da za ka yi ma kafin ka zo an rubuta. Wa shaqiyyun, sannan kuma lalata taɓaɓɓe ne, Allah kiyaye mu.
Amin.
A ce wani taɓaɓɓe ne, Allah kiyaye mu. Aw sa'idun, Allah samu na ciki.
Ya Rab.
Ce mai arziki ne, wa nahwi zalika, da duk makamancin wannan duk sai a rubuta. Fa hadha al-qadaru qad kana yunkiruhu ghulatul qadariyya. To wannan gwargwadon abu bi ma ne yake magana ko ilimi da kuma mene rubutu. Alima wa kataba ko ya sani ya rubuta. To gulatul qadariyya, masu wuce gona da iri cikin qadariyya. Mun ce qadariyya su ne masu kore kaddara, su ba su ji da wannan ba. Kadiman, tun a da, tun zamanin sahabbai, yunkiru gulatul qadariyya kadiman, gula masu wuce gona da iri na qadariyya suna inkarin shi tun a zamanin sahabbai. Wa munkiruhu al-yawma qalilun, amma masu inkarin shi a yau yan kadan ne. Su kadariya ana cewa akwai qadariyatul ula, akwai al-qadariyatul thaniya. Al-qadariyatul ula su ne suka bayyana fi awakhir ayyamis sahaba, a ƙarshe ƙarshen lokacin sahabbai, suka ce la qadara wal amru unfun. Suka ce a ba kaddara, shine wannan kaddar ba sai suna cewa Allah bai san za a yi ba sai an yi, tunda bai sani ba kaga ba bai rubuta ba kenan ko. Suka ce al'amru unfun, unfun mana musta'anaf, da abin da gani sabo ne, sabo ne a gurin wa? A gurin Allah. Mana in abu ya faru to Allah yana sanin zai faru ne bayan ya faru. Amma ce wai Allah ya sani har ya rubuta, suka ce a to wayannan kai tsaye sabai sun kafirta su, domin sun yi inkarin ilimin Allah. Kamar yadda kai sai abu ya faru zaka sani, Kace Allah ma sai ya faru za su sani. Su ne Ibn Umar yake cewa to ina rantsuwa da wanda ainihin raina ke hannunsa, inda ɗayansu zai samu kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari ya ba da shi fi sabilillah sarƙa, to Allah ba zai amsa ba sai ya imani da kaddara. Shine wannan su ne kadiratul ula din su wayannan kafirai. Duk wanda ya inkarin ilimin Allah cewa Allah bai san abubuwa ba sai sun faru, to lallai wannan ya kafirta. To malai ya ce wa munkiruhu al-yawma qalil, amma masu inkarin shi a yau yan kadan ne. Su wayannan kadiratul ula din sun kare, sai aka samu kadiratul thaniya, su kuma suka ce eh sun yadda Allah ya sani kuma ya rubuta, amma fa ba shi ya halitta ba, ba shi ya kaddara ba, shi dai kawai ya san zai faru da ya rubuta, amma ba shi ya kaddara ya faru ba. Su ne mu'tazilawa ke. Na'am, sai ce me?
Wa amma ad-darajatu ath-thaniya fa hiya mashi'atu Allah ta'ala an-nafiza wa qudratuhu ash-shamila, wa huwa al-iman bi anna ma sha'a Allah kana wa ma lam yasha' lam yakun, وأنه ما في السماوات والأرض من حركة ولا سكون إلا بمشيئة الله سبحانه، لا يكون في ملكه إلا ما يريد، وأنه سبحانه وتعالى على كل شيء قدير من الموجودات والمعدومات، فما من مخلوق في الأرض ولا في السماء إلا الله خالقه سبحانه، لا خالق غيره ولا رب سواه.
Yace a darajar thani, daraja ta biyu ko mataki na biyu wanda ya zama wajibi kai imani shi, fahiya mashi'atu Allahi nafiza, shine nufin Allah wanda yake shine yake zartuwa. Wato abin da malaki so ce ma, in an ce kai imani da kaddara, to kana buƙatar ka yadda da abubuwa guda huɗu. Ya ambata mana biyu. Abu na farko, ka yadda cewa duk abin da zai faru to kafin ya faru Allah ya sani tintini da iliminsa da bai da farko. Shine alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard. Sannan kuma ka san cewa abin nan da ya sani kuma ya rubuta shi. Inna zalika fi kitab. Alima wa kataba, ko ya sani kuma ya mene ya rubuta. So sai kuma ka yadda cewa su kuma abin ba zai faru ba sai da nufinsa. Shine imani da mashi'a. Duk abin da kaga yana faruwa to Allah ne ya nufa ya faru. Mashi'atullahi nafiza, nufinsa wanda yake zartacce, wa qudratuhu shamila, da ikonsa wanda yake gamamme. Wa huwa al-imanu bi anna ma sha'a Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Shine imani da cewa abin da Allah ya nufa to fa zai faru, wa ma lam yasha, abin da bai nufa ba kuma lam yakun, ba zai taɓa faruwa ba. Wa annahu ma fi samawati wa ma fil ardi min harakatin wala sukun. A cikin sama ba wani abu a cikin sama ko sammai guda bakwai ko kasai min harakatin na motsi, kaga wani abu ya motsa, wala sukun ko rashin motsin, illa bi mashi'atillahi subhanahu, face da manufin Allah. Saboda mene? La yakunu fi mulkihi ma la yurid. A mulkin Allah abin da Allah bai nufa ba ya faruwa. Wannan a mulkin mutane zaga a cikin shugabanni mafiya yawa, kai dukansu ma suna mulki, amma abin da ba su nufa ba, ba sa so, kuma yana mene? Yana faruwa, kuma bayan da suka iya. Amma shi Allah ba abin da ya gagare shi. Isa ku kafirci ga mutum yana yi, to kaka ɗauka wai ya gagara Allah ne. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. In ga mutane suna gaggawan kafirci, kada su bata ma rai, ba wasu fi ƙarfin Allah ba ne. Innahum lan yadhurru Allah shay'a, kuma ba sa cutar da Allah da komai. So kafircin mai kafirci Allah ne ya bashi dama, ya bashi zaɓi, ya nufa, ya ce ga hanyar musulunci da imani, in mutum yana so ya bi, kuma ya ba da dama abu ɗin. Ga hanyar kafirci, in mutum ya zaɓa shi ma ba za a hana shi ba, ba wai saboda an fi ƙarfin Allah ba ne. La yakunu fi mulkihi ma la yuri, abin da Allah bai nufa ba a mulkin sa bai faruwa. Wa annahu subhanahu ala kulli shay'in qadir. Kuma shi Allah mai tsarki da ɗaukaka Mai iko ne akan komai, minal mawjudat, cikin abin da suke akwai su, wal ma'dumat, da abin da babu su. Abin da akwai su yana da ikon da ya sa su zama babu, ko kuma ya canza yanayin su, ko ya jujjuya su. Abin da kuma suke ma'dumat babu su, yana da ikon ya samar da su. Abinda ake so kenan musulmai, wannan aqidar ita ce musulmai suka rasa. Isa suke tsoron kafirai, suke biye ma kafirai. Isa kullun suna bin kafirai, kuma kafiran sai ƙara samun ƙarfi suke a kansu. Kuma abin da kafiran suka sani ne, matakan musulmi bai yi imani da Allah ba irin wannan imanin mai ƙarfi, to ba ran da za a yi ci nasara kan kafirai. Sahabbai a yaƙe-yaƙen da suka yi, duk yaƙin da suke zo za ka ga mafi yawanci kafirai sun fi su yawa, sun fi su makami, amma suna shiga su kuma da makami na imani, da cewa Allah shine mai iko akan duka komai. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Sai ga sahabbai sun shiga sun yi nasara. To mu kuma shedan ya sa mana tsoron kafir, isa sai mu bar wani addinin Allah ma, Allah ce ai kaza, wasu kafirin su ce a ba bai kamata ba, sai mu biye mu kafirin saboda muna tsoron su. To amma ka sami imanin cewa babu wani, inna Allah ala kulli shay'in qadir, min al-mawjudat wal ma'dumat, abin da akwai su yana da iko akan su ne ya kashe su ko ya canza su, abubuwan da babu su yana da iko ya samar da su. Fama min makhluqin fil ard, babu wani abin halitta a ban ƙasa, wala fis sama ko a sama, illa Allahu khaliqu, wace Allah ne ya halicce shi. Subhanahu. Duk wanda ka gani to Allah ne ya halicce shi. Duk wani babban mutum Allah ne ya halicce shi. Duk wani babban azzalimi Allah ne ya halicce shi. Ba wani wanda ya burin ƙasa. Amerikawa da kake gani Allah ne ya halicce su. Idan Allah ya ga dama wallahi a saƙon ɗaya sai rusa Amerika. Duk wannan ƙarfin a saƙon ɗaya sai ya mutsatsike ta, sai ta zama tarihi. Ai Allah ya gwada musu ko? Kwanan nan ya tura musu da wuta. Wai sun iya kashe wutar ko da mutuwa ce daga baya. Ai yanzu ma bata mutu ba ko? To ina technology nasu? Ina ƴan kwana-kwana? So ba wanda ya fi ƙarfin Allah fa. Abin da ake so dai kawai kai ka yadda da haka. In ka yadda da haka ka ba Allah, to kowa duk in ƙasa da sama za su haɗa kanka, Allah zai baka mafita. Ba manzo Allah ya koya wa Ibn Abbas ba, ya ce wa'alam anna an-nasa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wannan shine aqidar da ake koya ma yara da manyan ma. Ka sani mutane gaba ɗaya inda za su taru wai su suna son ka, so suke sa amfane ka da wani abu, to ba za su amfane ka ba sai da abin da dama Allah ya rubuta. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay, inda za su haɗu dan wai suna so su cutar da kai da wani abu, lan yadurruk, ba za su cutar da kai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya rubuta maka. Wallahi akwai wanda musulmi ne, ko kuka ce suna ɗaukar sunan musulunci, amma a ransu suna ɗaukar America fa'alu lima turid ne. Wallahi musamman cikin Larabawa wannan gani suke duk abin da America ta ga dama za ta iya yi. Sai har ma sukan kambama America ma su kai ta inda bata kai ba. Yasa tsoro suke, tsoron America suke. To shi kuma Allah dama in kana jin tsoron wani sai ya bakka da shi, sai ta kana ma azaba. Yanzu Trump yana hawa, me ya fara cewa? Cewa akwai wasu dala nawa ne? Dala tiriyan 600 ne ko? Ko tara biliyan 600 da yake so daga wata ƙasa ta Larabawa za su bayar. Yana ganin ma za su ƙara wannan kuɗin. To wannan haraji ne kuma za a zo a istismari, za a sa hannayen jari. Kuma duk ƙarya ne, za dai a gina su saboda tsoronsu suke ji. So shi kuma Allah in ba ka ji tsoron shi ba, to sai ya sa kana jin tsoron kowa. Amma kana tsoron Allah kuma zai cire ma tsoron kowa. Wallahi America ba akwai abubuwan da sun gagare ta. Wai shi America ba ta shiga Afghanistan ba, ta shekara 20, ƙarshe ta me? Ta gudu.
Inda ta samu arziki za ta gudu? Ƙarshe ba arziki ta gudu. Saboda su 'yan Afghanistan ɗin, 'yan Taliban sun yadda cewa Allah ya fi Amerika ƙarfi. Shi sa akwai abin da Amerika take so su yi, suka ce ba za su yi ba. Suka ce ƙasar nan tamu ce, wa ya kira ku? Ku koma ƙasar ku. Mun taɓa zuwa garin ku muka ce za mu kawo muku tsarin mulki. A rainin wayo ne ai. Mu fa musulmi ba cewa muka wai aje Amerika a yi musulunci ba. Ku ku je ku yi abin da kuke so, mu ku ban mu a ƙasar mu mu yi abin da muke so. Amma wasu sai mutum ya zo ƙasar ka, wai sai ce kuma shi zai kama wai tsarin da za ka yi kuma da ƙarfi da yaji. Da nake so yancan sun yarda cewa anallah ashadda minhum quwwa, ashaddu minhum quwwa ko? Suka ce ba za su miƙa wuya ba wallahi. Daga nan har shekara 100 sai dai a tafa mata, amma ba za su miƙa wuya wani arne ya kawo musu tsari. Da munafukan musulmin da suka biye mu America suka ce kuma mun zama yaran arna za mu yaƙe ku. Suka yi ta yi. America suka ana ta asarar sojoji, ana ta asarar kuɗi, suka ce kai sun gaji da wannan asarar, suka gudu. Ƙarshe yanzu 'yan Taliban an yi sharrin, an yi sharrin, an yi sharrin, an gaji. Yanzu an ba su su mulki ƙasarsu yadda suke so. An yi sharrin na kafafen watsa labarai ko? Ce yau sun yi kaza farfaganda, yau sun yi kaza, suka ce an ji dai mu dai muna nan, in ma da wanda zai shigo ya shigo. To yanzu an ce ko shugaban ƙasar Amerika ne yanzu ba wanda zai ƙara tunanin ya ƙara shiga Afghanistan. Ba wanda zai ƙara tunanin nan gaba wani gigi ya ce wai bari ya je Afghanistan ya musu, wai ya sa musu, wai ya kawo musu dimokuraɗiyya. Wallahi ba wanda zai je. Ko suna zaune lafiya. To haka ake so musulmai su zama. Sai dai cewa Allah ya fi kowa ƙarfi, kuma kowa Allah ne ya halicce shi, kuma Allah zai iya maganin kowa, sai dai Allah yakan jarraba mu'mine ya ga imaninsu. Amma ba wanda ya gagara Allah, kai dai ka riƙe Allah, fa'buduhu wa tawakkal alayhi. La khaliqa ghairi, la khaliqa ghairi, babu wani mahalicci, ko kuma la khaliqa ghairahu ko ghairu, babu wani mahalicci in ba Allah ba. Wala rabba siwahu, babu wani arrab. Nan ce rabb wanda ya komai nashi ne kenan, ya mallaki komai, yake jujjuya komai, to shi kadai ne, komai nashi ne. To haka ce aka ake so musulmi ya dinga ji komai na Allah ne. So kada wani ƙarfin mai ƙarfi ya baka tsoro. Wallahi ƙarfin mai ƙarfi yakan zama ƙarfi ne a lokacin da musulmi suka zama masu raunin imani. Amma musulmi suka zama masu ƙarfin imani, to Allah zai musu maganin duk wani ƙarfin mai ƙarfi. Allah zai jarrabe su, amma Allah ce lan yadurrukum Illa adha.
illa adha.
Wan yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Ba za su iya cutar da ku ba su ruguza ku, cuta ta ainihin ruguzawa gaba ɗaya, sai dai su dan cutar da ku na wani lokaci. Kuma in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. So wajibi wannan shine a hakikanin aqida da ake so musulmi ya sanya a zuciyarsa, sai kaga ya rayu baya jin tsoron kowa. Sai ga ya rayu yana bin Allah yadda Allah yake so, ba yadda wani yake so ba. Allah samu dace. To za mu tsaya ne insha Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mu. Amin. Amin ya rab. Na'am, akwai waye kace?
Wani bawan Allah a nan gangare da ya rasu ya
To kamar yadda muke addu'a jiya ne ko?
Mutumin da ya rasu.
Malam eh?
Malam Alhaji Sani.
Alhaji Sani mai Fulani. Allah ya mai rasuwa. Muna fata Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' mudkhalahu. Mun gama sallah ko?
Okay.
ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم زد في إحسانه وتجاوز عن سيئاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.